السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa musulmi, yau muna Laraba 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan gunkin March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da wa'azantarwa a kowane yammaci na wannan watan na Ramadan. Da fatar Allah ya mana jagora, ya karɓi azuminmu da ibadodinmu, ya sa mu dace da daddaren Lailatul Qadri, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu arziki da wadata, ya sa aljanna firdausa ce makomanmu. Wani ya yi tambaya ina cewa gunkin Janwari ko gunkin kaza. To wannan shekara shekaru ne waɗanda ba na musulunci ba. Musulunci yana da nasu, wanga na Rumawa ne. Watanni shidda cikinsu sunayen gumaka ne, shidda cikinsu ko ba sunan gumaka ba ne. Daga July, August, September, October, November, December ba sunayen gumaka ba ne. Amma January, February, March, April, May, June, Waɗannan sunayen gumaka ne. Ina fatar an fahimci wannan. Wannan shine amsarka. Na biyu, mun san cewa gobe za a rufe karatu. Kowa ya iya ƙoƙari ne a ga cewa mun gama karatun babu basussuka kanmu, domin akwai nauyi mai yawa kanmu. Kana masu kyamara da sauransu, nauyi ne wanda yana da wuyar ɗauka. Amma dai roƙo Allah ne kai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon mu yi lafiya mu gama lafiya. To har yau muna cikin Suratul Baqara, aya ta 177. Inda Allah ka bayani abin da ake kira albir, wato al'iman wa ta'a, imani da kuma ta'a. To anan Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi. Yana daga cikin imani, yana kuma daga cikin da'ar Allah, mutum ya ɗauki dukiya alhali yana son ta ya bayar. Kada al'amarin Allah ya tashi ka ɗan ƙyawata haka ka miƙa, amma al'amarin duniya ya tashi ko wani makiɗi ya koɗa ka, wani jikan wani toron giwa, jan zaki, namiji jan zaki, ko ka kwashi kuɗi ka ce kai na baka mota, na baka kujera hajji, na baka gida, na baka fuloti, amma kuma ga aiki addinin Allah baka yi. To Allah ya ce wa atal mala ala hubbi, ya zan ya ba da dukiyar yana son ta. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa aljanna ma ba mu samu sai mun ciyar da abin da muka so. Lan tanalul birra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ko mutuwar nan tana iya ɗaukaka yau, don akwai wanda an waye gari da shi yau, amma yanzu yana can cikin kabari ne. Sannan da ya waye gari lafiya lau, ya waye gari yana jin ƙarfi, amma zuwa a jima mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Tana da hanyoyi daban-daban na ɗaukan mutane. Wani haɗarin mota zai yi, wani wutar lantarki za ta ja shi, ko wani zai faɗa ruwa, wani kuma yana nan ɗauke da wani ciwo, ganin kawai za a yi yayi tuntuɓi ya faɗi, a lalaba a jibe da rai. To haka al'amarin mutuwa yake, kuma guda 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 dole sai mun tafi, tunda shugaban talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi. To idan mun zo gobe kiyama, ba za ka samu aljanna ba har sai ka ɗauko abin da kake so ka ciyar, abin da kana ji ne ga ranka, kana so ne, kana da buƙata ta ka ciyar. Shi na shi Abubakar As-Siddiq akbar ya kwashe komi da ke gare shi ya ciyar, ko Umar ya raba biyu ya ciyar.
Shi ma Usmanu ya ba da dirhami, ya ba da dinari 1000. Manzo Allah ya ce, Usmanu, imal ma shi ita, je kai ta abin da ka ga dama yanzu. Mala'ikun da ke rubutun laifinka sun karya alƙalami, ba a koma rubuta laifinka, lada kawai ake rubutawa. Sa'an nan wannan sadakar, da an tashi gobe kiyama, wata hikima da ke gare ta, wuta za a riƙa feshi daga sama, wuta daga ƙasa, sannan da baya a sa rana daidai kanun mutane, jinin mutum ya koma jajir, ya koma jinin wuta, zuciya tana halba wuta, wuta tana zagayawa ko ina cikin jikin ɗan wuta. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, sab'atun yuzilluhumullahu yawmal qiyamati. Allah madaukakin sarki zai yi wasu mutane inuwa a yinin kiyama. Yawma la zilla illa zillahu, ranar da babu wata inuwa face inuwa Allah. Wuta na fita ƙasa, wuta na fita sama. Sai Allah ya ce, ina masu ba da abin da suke so, ina wanda ke ɗaukar abu mai tsada, abu wanda yake da buƙata ga ran shi basuwa. Sai a tara su, sai Allah ya kai su ƙarƙashin inuwa al'arshi ya aji. In an zo da rana daidai kawunan mutane kuma, sai Allah ya kawo sadakar sai ta mai inuwa, tana huro mai wani irin iska mai sanyi. Yana nan tsaye bai sa abin da ake yi ba, kuma Allah ya ɗebe mai gajiya, bai jin gajiya tsayin shekaru dubbai na za a yi. Mutane tun kana kuka haka koma kukan jini, har ya koma hawayen wuta. Amma su masu ciyar da abin nan da suna son abin nan, to su suna ciki inuwar sadakarsu. Wani hadisi daga Uquba bin Amir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, sannan Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, kullu mri'in fi zilli sadaqatihi. Idan an kawo rana daidai kanun mutane, to kowane mutum zai zamo ƙarƙashin inuwar sadaka ce, hatta yufassalu bainan nas, har sai an rarrabe tsakanin mutane, sai an zo an mai da ashabul yamini da ashabul shimali, sannan da sabiquna sabiqun. Kuma wallahi masu ciyar da abin da suke so, yana da wahala baka same su cikin as-sabiquna sabiquna ba. Ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im, sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Mu cikin jama'a farko 'yan kalilan ne. To wa zai iya ɗauka duk abin da ya mallaka ya bayar? Sai su Siddiqul Akbar, su ɗaya suka kai ga wannan imani. Wa zai ɗauko biliyan sun fi 10 ya zube ma manzon Allah? Sai su Usman bin Affan, ga irin su Abdurrahman bin Affan, wanda ya ba da wasu kuɗi masu yawa ya ce a ba mata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tare da cewa Annabi ya ambaci sunansu, ya ce dukkaninsu 'yan aljanna ne, amma ba su daina aikata aiki alkhairi ba, ba su daina ciyarwa ba. To Allah maɗaukakin sarki ya ce wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyar shi akan yana son dukiyar, zawil qurba, ga ma'abuci kusanci, ai za qaraba, ma'abuci kusanci na jini. Ya zan ka ɗiba ‘yan uwanka ka ba su, wal yatama, da marayu, ya ɗauki nauyin karatunsu ko kuma ya ɗauki nauyin abincinsu, ko ya ɗauki nauyin wani abu nasu. Da muna bin ƙur'ani, da wallahi ba mu zamo cikin musibar da muka zamo yau ba. Wani maraya zai tashi bai da gata, da haka ko da yaka kai shekarun balaga ya girma, shi bai sai imani ba, bai yi bokon ba, bai yi addinin ba. Don haka sai ya zama hatsabibi cikin mutane. Duka waɗannan hatsabiban da suke ta tayar muna da hankali cikin garuruwanmu, duk haka suka tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da idza tabaya'tum bil ina wa aqastum aznabal bakari, idan kuka riƙa cinikin a riba, sa'an nan kuka riƙi bindin shanu, wato kuka bi daji kuna ta yawo cikin dazuzzuka, ba ku tsaya ku nemi ilimin addini. Waraditun bizar'i, su ko manoma sun yarda da shuka, suna can gona suna ta shuka, babu ruwansu da ilimin addini. Wata raktumul jihada, kuka bai ma addinin musulunci ƙoƙari. In an ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, Allah fa za a baranci ranar tashin kiyama, kuma ka san za ka haɗu da shi, shi za ka barance ya biya ka, kuma ya lillinka maka linkin ba linkin. Ranar da wata rai ba ta amfana ma wata rai da wani abu, ranar da uwa za ta haɗu da ɗanɗanta ta ce ya ba ta ko ƙwaya a zara na lada, ya ce wallahi inna ba zan fasuwa ba. Ya ce in gaskiya na ke ki bani, ta ce magana banza, wallahi ba zan baka ba. Ɗaya haɗu da uba su yi yadda suka yi da uwa. Allah ya ce yubassarunahum, za a gwada musu su, kuma haka za ta faru, za ta kasance tsakaninsu. To kai kana cikin inuwar sadaka, sannan kuma gashi ka ba Allah rance rance wanda yake mai kyau. Don haka Allah zai lillinka maka yinin kiyama. Babu mamaki sai Allah ya ce cikin rahamata da jinƙayina, rahamata ta rinjaye azabata. Wane da wane da wane da wane waɗanda suka ciyar cikin hanyar Allah, a ɗauke su a sa su cikin su Abubakar a Siddiƙul Akbar, cikin as-sabiquna sabiqun. Don haka duk tumullan da aka yi nan kiyama ba kama sa ana yi ba. Yinin kiyama zai zo maka cikin waɗanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su tsoro, babu tsoro tare da su. Al-khawfu yakunu qabla wuqu'il azab, shi tsoro yana kasancewa gabanin azaba ta taho, ko kana tsoron me zai faru gare ka. Shi kuma al-huznu ba'daha, shi ko bakin ciki yakan zo bayan azabar ta zo, sai a baka da bakin ciki. To ba su Tsoro ko ba su baƙin ciki. Don haka ‘yan uwa, mu ciyar da dukiyoyinmu, mu ba su wa fi sabilillah. To sai dai wannan ba yana nuna a ta roƙo ba ko? Akwai mutanen da ya cancanci su yi roƙo, muna nan tafe a kansu. Ba kowa ya zama roƙi ba. Akwai waɗanda ya cancanci su zama masu roƙon, in lalurar roƙon ta tashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wal masakina, da ko miskinai, su ne waɗanda ba su da sana'a ko kuma ba su da abin da ke isassu. Su ma idan ka samu, kana iya ciyar da su. Ka san wani albashi ne bai isa shi ko? To sai ka aika mai. Kaga ita sadaka amfaninta, zai je yana son ka, sannan kuma Allah ya so ka, kuma annabi ya so ka, kuma yinin kiyama ka zamo cikin inuwar sadakarka. Ashe ko sadaka ba abin wasa bace. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance da zarar sun ga annabi ya duk abin da annabi ya sai sun yi iri ne. Da annabi ya ɗauki kuɗi ya ba wani, to yanzu kana ganin wannan ya duba na ya duba nan, shi ma ya ɗauka ya bayar. Haka suke har aka zo ga tabi'ai, har aka zo ga atba'ut tabi'ina, in sun karanta sai sun aikata. Imamu ahli sunna wal jama'a asabiru tahta al-mihna yana cikin karatu sai kai kan wani hadisi. Wanzami ya zo ya yi ma annabi aski, annabi ya bashi dirhami. Sai ce mala a dakata da nan. Sai ya tafi ya biɗi wanzami, shi ma sai da aka yi mai aski ya bashi dirhami, sannan ya dawo ya ce to mala a ci gaba da karatu. Don haka haka ake son mutum ya zama. Duk abin da annabi ya yi, ka yi ƙoƙarin ka yi kwaikwayo da shi, kuma duk abin da ya horo, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka bi abin nan. Abin da ya hani kuma ka tabbatar da cewa ka hannu. Wabna sabil, da kuma ɗan hanya wanda guzuri ya yanke maka hanya. Wasa'ilina, da masu roƙo. Jiya na ce wasa'ilina, sai na ga wani ya girgiza kai yayi haka. Lalle ya samu sana'a. Kullum roƙo zai riƙa yi ko? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa roƙo fa mugun abu ne, sai ya zama dole. Ya ce ma ya zalo rajulu yas'alun nasa, mutum ba zai gushe yana yawan roƙon mutane ba, hatta ya ate yawmal qiyamati laysa fi wajhihi mus'atu lahamin, har sai ya zo yinin kiyama fuska ce tana skeleton, babu ko da ƙwarar tsokar nama guda ga fuskar shi. Da an gane su sai a ci wancan maroƙa ne. Masu cin riba su kuma tashi suka suna faɗuwa ko kamar waɗanda aljannu suka shafa. Shi kuma wanda bai adalci ga matan shi zai tashi karkace ma'ilan. Don haka mutane za su tashi da siffofi daban-daban a yinin kiyama. Wani zai game siffa biyu, wani ya game ma siffofi 10.
Saboda sharri 10 da ya tara waɗanda yake aikatawa. Wannan hadisi ne kuma wanda yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 1425, Sahihu Muslim hadisi na 1024. Zai tashi bai da koda tsokan nama guda ga fuskar shi. A wani hadisin kuma wanda Muslim ya rawaito, hadisi na 1041, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'alan nasa amwalahum takassuran, wanda duk ya yawaita roƙon mutane dukiyarsu, kullum cikin roƙo yake, bai wannan gidan bai wancan gidan, ya san gidan da ake bayarwa, ya san inda ba a bayarwa, ko ya sa Alhaji wane ya dawo, ya san bai dawo ba, ya zo yana roƙon mutane takassuran, yana yawaita roƙon mutane. To fa inna ma yas'alu jamran, to abin sani kawai ya san da cewa yana roƙon garwashin wuta ne. Gobe kiyama za a bashi garwashin wuta yawan kuɗin da aka bashi. Yawan kuɗin da aka bashi za a bashi garwashin jahannama ya jimƙe. La haula wala quwwata illa billah. Don haka Annabi ya ce falyastaqilla aw liyastaksir. In mutum ya ga dama ya yawaita roƙon, yinin kiyamar na nan tafi. Wani hadisi manzo Allah ya ce man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda duk ya mutu ai kiyama ce ta tsaya ko? Dan bai koma tashi sai yinin kiyama. Ko mutuwar nan, ni mai karatun nan yana yiwa ina karatun nan in mutu. Yana cikin littafin a Mubarak Furi na Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 3. Wani mutum yana karatun Ƙur'ani, sai kawai ya ji an kire shi min nahiyatil bait, an ce wata jama'a ta aljannu guda uku sun wuce, suka ji kana karanta wannan ayar fa zuqu falam nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana ba mu ƙara muku komai in ba azaba ba. Sai duka suka sun koyar da kansu, kowannensu ya kasa shiɗawa har suka faɗi suka mutu ga baki ɗayansu. Sannan akwai limamin da ya zo yana sallah cikin sujuda, mutane suka yi jiran ya ɗaukako daga sujuda, bai ɗaukako ba. Ko da aka duba, Allah ya ɗauki rai ne cikin sujudar. Akwai limamin da Balarabe ne, ya zo wajen sallah ya karanta Suratun Naba'i, ya karanta fazuqu falan nazidakum illa azaba, ya karanta yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawaba zalika al-yawmul haqq faman sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Wanda ya so ya riƙan kai ne sakamako mai kyau wurin Ubangiji ne, wanda bai so ba kuma yayi abin da ran shi ke so. Wallahi ko da ya waiwayo mutanen da bayan an gama sallah ya waiwayo mutanen da yake limanci, kowa ya miƙe, mutumin na ya koma baka fata saboda tashin hankali da tsoro, ya koma baki.
Kan mu tattali gabanin ya zo wanda babu ciniki ciki ne ko babu abota ciki ne. Allah ramma, kana iya bamu?
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah maɗaukakin sarki ce wattaku yawman, ku ji tsoron wani ne wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rayuwa ba ta barkata ma wata rayuwa wani abu, wata rayuwa ba ta isan wata rayuwa da wani abu. Duk yadda kuka saba da mutum, duk yadda kuka yi aminta da mutum, wannan yinin bai iya taimakonka. Wala yuqbalu minha shafa'atun, ko ba a karɓar ceto a wannan yinin. Sai lokacin ceto yayi, sa'an nan ne ake ba annabi ya fara yin ceto. Wala yu'khadhu minha adlun, ko ba a karɓar fansa, balle ka ce bari in ba da mai share gidana ni sai in shiga aljanna. Mai sharan gidanka shi a wannan yinin marin kama sai ya yi. Shi ne ka yi, kun koma ɗaya da kai da shi, ga ka tsirara ga shi tsirara, ga matarka tsirara ga mata ta tsirara, ba wanda ma ya damu da wani. Wala hum yunsarun, kuma ba a taimakon kowa. Abinda ka aikata shi za ka girba. Amma ya amal misqala zarratin khairan yara, wanda ya aikata kwatankwacin azara na sharri, wannan yinin sai an hito da shi ya gane shi, kuma sikirin za a aza duk duniya kowa sai ya gani. Wanda kuma ya aikata misƙala zarratin na sharri sai kowa ya gani. Yawma taghabun, yawma tubla sara'ir, ranar da aka tona asirai, abinda ka laɓe kai a nuna ga kanan kana yi. Don haka kada ka zamo mai yawan roƙo. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗungurungun. Hadisi Imamu Muslim ya zo da shi a cikin littafin Sahih, hadisi na 1444. Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi na 1640. Sannan Ibnu Khuzaima ya zo da shi a cikin Musnad Ibn Khuzaima, a sahih ko Musnadul Bazzar yake wancan, Sahihu Ibn Khuzaima, don suna ne Alhafiz Abubakrin Muhammadu ibn Ishaq ibn Khuzaima. To a cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2361, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga sahabi ne Kabisa bin Makharik al-Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yace innal mas'alata, Annabi yace roƙo la yahillu illa li ahadi salasatin, sai ga ɗayan uku ɗin nan. In kai yi roƙo baka cikin uku ɗin nan, to ranar tashin kiyama sai an baka yawan abin da an ka baka a matsayin wuta ka jimke shi.
Kuma ka dibi yadda wutar lahira take. Kamar mai tambaya ya tambaya ya ce, ya Rasulallah, wayanne mutane ne guda uku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rajulin tahammala hamalatan fa halal lahu mas'ala. Mutum ne wanda ya ɗauki ya kashe gardama ya biya bashi, to roƙo ya halatta gare shi. Kamar ana biyan alaran bashi, sai yanzu in ce to yanzu na ɗauki wannan bashin, gobe a zo a karɓi kuɗi hannuna, kuma na san ban da su. To ya halatta ko da mawadaci nake in je in roƙa domin in kashe wannan wutar. Musulunci kullum kashe wuta yake so a yi, ba ya so a kunna wuta. Yasa kullum nake ta ce muku, wanda ya zagan, wanda ya min wani abu, kada kai faɗa da shi, ka ƙyale shi. Wanda ya ce mini ba Fulatani jikan ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo, ka ƙyale shi. In ce ma Ɗan Fodiyo ɗan ta'adda abin kirki ne, a bari bayan ya mutu a gani. Sannan ba kai ya kamata kai faɗa ba, gidan sarki ya kamata su yi wannan faɗan ko? Su nuna ma duniya cewa Ɗan Fodiyo legend ne, ba ɗan ta'adda ba. Sannan don Turji ya tafi cikin daji ya yi ɓarna, ni ina nan cikin gari ban ma taɓa shiga dajin ba, shi kenan ni na zama ɗan ta'adda. Na yi ta da wani, ni ce yanzu kai nawa ka taɓa biya kai yi fansa ta wayan da aka ɗauki da ka cika duniya da Fulani, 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 nawa ka taɓa fansa? Bai taɓa ba da ko ₦50 wajen fansa wani ba. Ni ko na ce abin da na yi fansa ya fi naira miliyan 30. Wata rana mun je Kuriyar Gandi, wani mutum nake haɗuwa da shi yake cewa baka gane ni ba. Ne ce ban gane ka ba. Yake ni na wannan wanda mun ka zo gidanka, muna zuwa ma mun ka haɗa ma, kace a je a yi sulhu da su, ka ba mu naira 50,000 50,000, kace a je a yi sulhu. Aka je aka yi sulhu miliyan 4, ka ɗauko miliyan 4 cikin kwali, ni kan miƙo ma na ba Malla Abdullahi, muka je aka karɓo su. Sannan kasa aka ɗauko su aka kawo su nan, ka ba su 500,000 biyar. To ina ba ku misali, su waɗannan waɗanda suke ta wannan abin Kiristan Arewa ne mahi yawancinsu. Wani ya ce kamata ya kanta kai ni ƙara, ni ce ta kai ni ƙara. Mu kuma mu kai ko ƙara kun ci maɗan Fodiyo ɗan ta'adda. Ai ku kuka fara, kuma ku a 'yan burkutu, kowa ya sani, ba mai musu. In alƙali ce mu je, in ce mu je, masu cin alade, masu shan burkutu, in je yan gwada mai, kai kuma gwada min Ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mutumin ya sibuha, in ya samu wayannan kuɗin ya biya wannan bashin, fayamsuku, sai ya daina roƙon, ba ci gaba zai yi ba. An gane? Da wani ya girgiza kai, bari ya yi haka nan, sai ya ci gaba da ta roƙo ko. Wa rajulun asabatuhu ja'ihatun ijtahat malahu, da mutumin da wani bala'i ya farma, Dukiya ta yi ta halaka. Yana yiwa gobara ce, yana yiwa ƙila ruwa ne aka sako dam ko ya cinye gidan shi. Yana yiwa dai wata dai masiba daga cikin musibu. Allah yakan kawo masiba te ko lokacin da ya so ga kuma wanda ya ga dama. To fa halallahul mas'ala, to shi ma wannan roƙo ya halatta gare shi. Hatta yusiba qiwaman min aishi, har sai ya samu abin da zai iya rayuwa da shi, abin da zai tsayuwa ya rayu da shi. An gane? Wa rajulun asabatuhu faqatun, da mutumin da talauci ya sama, tsananin talauci shine faqa, hatta ya kuma salasatun min zilhija min qaumihi, har sai an samu ma'abuta hankali mutum uku cikin mutane ne, cikin jama'a unguwarsu ko garinsu, cikin al'umma ta yi, sun miƙe sun ci laƙat asabat fulanan faƙatun, sun ci wallahi lalle musiba ta samu wane, talauci ya same shi. Har sai ya kasance ba wai kai ɗaya ka san baka da ba, a'a, masu hankali uku an same su sun miƙe sun tabbatar da baka da. To fa halallahul mas'ala, to wannan lokacin roƙo ya halatta gare shi, hatta ya yusiba qiwaman min aisha, har sai ya samu abin tsayuwa ga rayuwa. Fama siwahunna, duk wanda ba uku ɗin nan ba, manzon Allah ya ce minal mas'ala, na daga roƙo, ya ƙabisa, ya kai sahabi na ƙabisa, sahutun ya akuluhu sahibuhu sahuta. To ka sani haram ne, ma'abuci ne ke ci haram. Wasu suka ce wuta ce, ma'abuci ne ke ci wuta. Kamar an baka garwashi kana tattaunawa ne. Don haka roƙo ba abin kirki ba ne ko? To Allah ya ce wa sa'ilina. To banda wa'annan ukun akwai wasu. Sai dai su wasu wa'annan ba kansu suke ma roƙo ba. Addini Allah suke ma roƙo. Su ne wa'anda suke roƙo wajen jihadi. An gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, hal adullukum ala tijaratin, shin in lurar da ku, in karantar da ku akan wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim, wanda wannan kasuwancin yana tsare ku daga azaba, yana tsirar da ku daga azaba da take mai raɗaɗi ta gobe kiyama. Yake to tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Tu'minu billahi wa rasulihi, afwan, ku imani da Allah da manzo ne. Wa tujahiduna, sannan ku yi ma addinin Allah ƙoƙari, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunan da ku yi ma abin nan addinin Allah ƙoƙari, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da rayukanku. In ta kai ga ka rasa ranka saboda addinin Allah, rasa ranka, shahada ka yi.
Sannan ka ɗibi dukiyarka ka bayar wajen aikin addinin Allah. In ka san za a wa Allah aiki, ka ɗauka ka bayar. An gane wannan? Allah ya ce zalikum khairul lakum, yin hakan shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna da ilimi. Da kun leƙo kiyama kun ga abin da a kiyama, wallahi da kun kwashi abin da gare ku gabaki ɗaya kun bayar. Sa'an nan sai malamai da sojojin musulunci, su ya halatta su ma a ba su sadaka, ba su cikin wayancan ko? Menene hujja? Har yau muna cikin suratul Baqara. Hujja: lil fuqara allazina ukhsiru fi sabilillahi.
للفقراء الذين أحسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ana yake karantar da mu wani nau'in mutane waɗanda suka cancanci duk kuka ɗauko sadaka ku ɗauka ku ba su. Ya ce da lifukara, ga talakawan nan da uhsiru fi sabilillahi, aka tsare cikin hanyar Allah. Bai samu ya je kasuwa wajen sana'a, bai samu ya je fatauci saboda karatu da karantarwa ko? Akwai ashabu sufa, sojojin musulunci, suna nan cikin masallaci, su ko sana'a ba su yi. Yana da wuya a yi sallah waninsu bai faɗi ba saboda yunwa. Su ne su Abu Huraira, su Abu Sa'id al-Khudri, ga sunan su sahabai ne masu yawa. Ba su da abin da za su ci, kuma cikinsu babu wanda ya mallaki sutura biyu. Cikinsu ko babu wanda ya mallaki sutura wadda take rufe jikin shi gaba ɗaya. In ka je inda suke kashi, kana aza raƙuma ne ke kashi wurin, saboda wata rana idan yunwa ta kai yunwa ma sai sun ɗebo ganye sun ci. Yanda ka san akuya haka za su ɗiba ganye su ci. An tsare su wajen addinin Allah. Lil fuqara allazina uksiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, ba su samu yin tafiya cikin ƙasa. Ta'rifuhum, kana gane su, bisimahum, da wata alama wadda gare su, minat ta'affufi, ta daga kamewa, ba su cika ka gane su suna roƙon mutane ba. La yas'aluna nasa ilhafa, ba su roƙon mutane duk da gurtsin dabino. Mun san gurtsin dabino? Idan ka buɗe dabino, akwai wata ƴar kwalhwana nan fara, kun santa ko? Wannan ƴar kwalfara ita ta cikin dabino, ba su roƙon mutane. Ya hasibuhumul jahilu aghniya, shi jahili gane yake mawadata na. Na ake gane wane ne jahili. Shi jahili gane yake wa'annan multibillionaires ne, ga sunan cikin masallaci, annabi sun cika masallaci. Don haka su ma dai wa'annan suna ciki. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kun ka ciyar, fa inna Allaha bihi alim, Allah masani ne ga wannan abin, zai saka muku da shi, zai lullunka muku. In ka ba da abu ɗaya cikin ba a baka da yawa ba, a baka 700. Ƙur'ani ya tabbatar mana ko? Sannan wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana lillinka ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Wa fir riqabi, da kuma wajen 'yan tawiya, bawa mukatabi wanda an rubuta mishi kuɗi cewa ka ba da 200,000 a sake ka, ƙila yana da 80,000, sai ka cika mai 120, sai ya je a sake shi ko ya yanta kanshi. Wani ma ƙila bai da ko kwabo, kai ne za ka ɗauko ka bashi. Wani ma ƙila 5,000 ne yake nema, sai ka ɗauko ka bashi. Wa aqama salata, sannan ka wa aqama salata, sannan ka tsaye da sallah. Tsaye da sallah ko ba wasa ba ne, yin ta yadda annabi ya yi ta. Dole sai ka yi karatu, ba kawai yadda ka ga mutane na yi ba. Mafi yawan mutane suna sallah ne da sun kaga ana yi. Wani an tsare shi ya faɗi abin da ake yi cikin sujuda. Ya ce to, cikin sujuda ni dai wani lokaci ina ayatul kursiyu, wani lokaci kuma ina karanta Fatiha. To mi aka cikin salati? Yace mi aka cikin ruku'i? An tambaye sujuda ga abin da yake ruku'i wa ya ce salati annabi aka yi. Kaga bai kusa abin da ake yi ba. Sannan sallar ta zama ma ɗabi'a. In sallah ta zama ma ɗabi'a, Allah zai zama ko gatanka, zai zama kowa naka. Wani tabi'i ne ya ce na zo gun rijiyar Zamzam in sha ruwan Zamzam, sai na ga wani tsoho ya zo ya sha ruwan Zamzam ya raga ya aje. Ya ce ko da na ɗauka na kurɓa haka, sai ni ji ina shan madara mai zaƙi wadda ban taɓa shan irinta ba. Ya ce gobe na kirdadi wannan lokacin na tarar da shi ya saki ya aje. Ya ce ina kurɓa sai ni ji ina kurɓa zuma, ba ta sa ciwon ciki, ba ta sa komai. Ya ce jibi sai na je na kurɓa juice mai wani irin daɗi, lemu ne aka haɗa da wasu abubuwa, kuma yana gani ne ya zura gugan nan cikin rijiya. Ya ce sai ni tare shi na ce don Allah bawan Allah ka faɗa mini kai wane ne. Ya ce to ka gama ni da Allah wanda ba a ƙin yi don shi, amma ni kuma na gama ka da Allah ka ɓoye ni har sai na mutu sannan ka faɗi. Ya ce ni ma na yi alƙawarin zan ɓoye ka. Ya ce to wa ana Sufyanu Sauri, ni ne abokinsu Imamu Malik, Sufyanu Sauri. Ba su da aiki sai sallah. Kanu kalilan minan laili ma yahja'un. Sun miƙe cikin dare suna ta sallah, ɗan lokaci kaɗan ne suke bacci. Kai ko ka kwanta tun 9, ba ka tashi sai gobe 11 na rana, sannan ka tashi ka yi alwala ka ce sallar subahim za ka yi. Sannan duk wanda ya al'adanci yin nafilfili, Wallahi bai taɓa samun kai ne cikin matsalar da bata da solution. Kana al-anbiya'u idza hazabahumul amru badaru ila salati. Annabawa sun kasance idan wani al'amari ya zo musu mai ruɗu, gaggawa suka yi sallah. Da sun yi sallah yanzu suna ganin solution. Shi ma annabi ya kasance haka yake yi. Kai annabi ma, hadisi yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 17,779 daga Ummul Mu'minin Aisha. Annabi ya miƙe cikin dare yana ta sallah yana ta kuka, ga ƙafafuwa ne sun kumburi har sun kai ga tsatsagiyawa suna fitar da jini saboda tsayuwar sallah. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ka zo ka kwanta haka nan, laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. In ma za ka yin zunubi, balle annabi ko zunubin bai yi, in ma za ka yin zunubi Allah ya gafarta ma wanda ka yi can baya, in za ka yi nan gaba ya gafarta ma. To menene kuma na ka tsaya ka ce sai ka yi sallah ga ƙafafuwanka? Ka duba ka gani ya Rasulullah. Annabi ya kalli Aisha ya girgiza ka ce, afala akuna abdan shakura? E, ba zan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Don haka ka zamo cikin masu sallah. Sannan idan an shiga cikin aljanna, ‘yan aljanna za su kama dibin wa'anda sun ka sani. Za ka dibi ɗan unguwarku da ɗan gidanku da wani abokinka, sai ka ga baka gane shi ba. Sai ka yi tambaya, sai a nuno maka shi cikin screen, sai ku yi video chat, sai ka tambaye shi, ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku cikin wuta? Qalu, sai su ce, lam nakun nut'imul miskin, lam nakun minal musallina, ko ba mu zamo cikin masu sallah ba, wa lam nakun nut'imul miskina, ko mu zamo masu ciyar da miskini ba, ba mu sallah, ba mu ciyar da miskinai. Ko ba irin sallar nan wadda aka ci mafijo ba. Ita irin wannan sallar fijo Allah ya riga ya ce biya amsarta, ya ce mai yin irin ta ma bone ya tabbata gare shi. Allah maɗaukakin sarki ce, ara aitar lazi yukazzibu bid-din.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ara aitar lazi yukazzibu bid-din. Ya ashe kai ya Muhammad baka ga wanda ka ƙaryatawa ga ranar sakamako ba, wanda bai yadda da akwai kiyama ba, wanda na abe yadda da kiyama ba. Fa zalika allazi yad'ul yatim, shine wanda yake ture maraya ga haƙƙi ne. Domin duk wanda ke cin dukiyar maraya, inna ma ya akulu fi butunihim nara, ko masu tunkuɗe maraya su ce dukiyar shi, suna cin wuta ne cikin cikinsu. Don haka allazi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, ko bai kwadaitarwa wajen ciyar da miskini. Da miskini ya zo ka sa hannu cikin aljihu zai ce Allah ranka da ƙyale shi, mutanen na haka nan suke. Bai kwadaitarwa, bai cewa a ciyar. Kullum ƙoƙarin hana ciyarwa yake yi.
Amma da wata ta zo, wata makwacce ta zo ta mai, sai ka ji ya ce ranka daɗi, wallahi 100,000 ba su isan matar ga yarinyar ga. Wannan yarinya ai ta ci 300,000 ranka daɗi. Ko ga tahiya ai ta ci 300,000. In ta ɗan ƙyafta mai ido sai ce ranka daɗe a cika miliyan. A cika su zama miliyan. Ba haka suke ba? Allah ya ce fawailul lil musallin, to ban ya tabbata ga masallata. Shi na Kirista suka ce to suka riƙe ɗai fawailul lil musallina, da sun gamu da kai kana sallah su ce fawailul lil musallina, bone ya tabbata ga masallata. To a ci gaba da bayani ko? Kaga da suka gunta yin bayani ba ni ɗaya suka wa ba, su yi ma Allah. Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun, wayanda suke game da sallar su marafkana ne, ba su tsayawa su yi ta yadda ya kamata, fijo suke yi. Ba sahu ake magana ba, inda sahu ake magana da sai a ce allazina hum fi salatihim sahun, fi salatihim sahun. To amma sai an ga ce an salatihim sahun. Akwai irin wannan ga larabci. Wa man yarghabu an millati Ibrahim ko? An millati, yargabu an yana nufin mai kyama, amma yargabu fi yana nufin mai kwaɗayi. Shi yasa ga littafin at-targhib wa tarhib nan ko? Kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Waɗanda fijiyo suke wajen sallah. Allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un, wayanda suke riya kawai abin da suke so in ka ji ya zaƙa murya, ka ji ya jawo Ali Imran ko ya jawo wata sura mai tsawo, mutane ya gani. In kan ya ga mutane don a san shi mai sallah ne, to komi yana yi. In ma ya waiwaya bai ga kowa ba, sallah ma bai yi. An gane wannan? Akwai wanda aka kai kwafa, ya ce wallahi dai sallah dai Allah dai ya sauwaka. Ya ce shi bai sai aka sallar da ya misin ba, saboda ya diba ne, ya diba ne, ya ga babu mai sallah, babu mai zargi ne. A shaida ma ba don Allah yake ba, yana yi don me? Don mutane su gani. Wa yamna'una al-ma'un, kuma yana hani ga taimako. Sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce menene taimako? Yace yana bisa dabba ce ta hawa, sai wani ya zo yana tafiya ƙasa ya ƙi goya shi. Kamar kana tafiya cikin mota baka taimakon waɗanda suke tafiya ƙasa. An gane? Da haka ‘yan uwa musulmi mu san sallar da ake nufi. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, to irin sallar annabi ake nufi. An gane wannan? To kuma gashi ana gwada mini lokaci. Ga su wa atu zakata, ga ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim, da kuma waɗanda suka cika alƙawari. Iza ahadu, idan suka kulla alƙawari. Dan ka san wani ya kulla alƙawari, da yayi alƙawari aikin banza ne, ku dai rabu. Ko ba haka ba? Dubara ce yake, ku dai rabu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Insha Allah ta'ala gobe Alhamis za mu rufe tafsiri na wannan shekarar. In Allah fa ya gwada muna. Domin akwai waɗanda za su ga yau ba za su ga gobe ba. To in Allah ya gwada muna, gobe za mu rufe tafsir ɗinmu.
Na san mutane da dama waɗanda bara mai tafsir da sunan muna gaisawa da su, amma bana suna can cikin ƙasa. Akwai wayanda na je gaisuwarsu, akwai wayanda na je har jana'izarsu, akwai wayanda kuma na ji labari. Nan muke tafsir da su, amma yanzu suna can cikin kaburburansu. Kai ku kana nan tare jin daɗin duniya ya ɗauke maka hankali. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai masu tambayar account, yana na an rubuta, su diba cikin Facebook com. Kuma duk masu son su yi wata tambaya dai, ga su Almustapha Albani nan, ga su Shehu Hafizul Hufazi nan. Sannan ga HEE nan, Professor, ga Ka'uje nan, duka kuna iya tambayar su. Ga su Abu Ammar nan, duka kuna iya tambayar su. Amma akwai nauyi mai yawa wanda kun ka mu da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka tsare mu. Ya Allah, ka tsare jihar Sokoto, musamman ma gabascin jihar Sokoto. Ya Allah, ka tsare jihar Zamfara. Ya Allah, ka tsare jihar Kebbi. Ya Allah, ka tsare jihar Katsina. Ya Allah, ka tsare jihar Kano. Ya Allah, ka tsare jihar Yobe. Ya Allah, ka tsare jihar Adamawa. Ya Allah, ka tsare jihar Borno. Ya Allah, ka tsare jihohin musulmi ga baki ɗaya, Najeriya da wajen Najeriya. Ya Allah, ka tsare mu daga waɗannan 'yan bindiga. Ya Allah, ka ɗaukaka tutar musulunci. Ya Allah, ka sa in musulunci ya yi magana ba mai ikon magana. Ya Allah, ka sa duniya ta koma dukkanin ta Alƙur'ani. Ya Allah, ka sa kalmar la ilaha illallah ta haya kowace kalma a duniya. Ya Allah, ka sa wannan kalmar ta zamo ita ce sama ga kowace kalma. Ya Allah, masu buƙata cikinmu, ya Allah, ka santa, ya Allah, ka biya musu bukatocinsu. Ya Allah, ka datar da mu da daren Lailatul Qadari. Ya Allah, ka ba mu arzikin da ko ɗayan jikokinmu ba su canyewa, kuma arzikin ya zamo sanadiyyar shiga aljannanmu, da mu da iyayenmu da kakanninmu da matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da sauran masoyanmu. Ya Allah, ka gwada muna mun zo mun kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fira a gidan aljanna. Ya Allah, ka yarda da mu. Ya Allah, ka yarda da mu. Ya Allah, ka yarda da mu. Ya Allah, ka yi mana ƙarshe na ƙwarai. Ya Allah, ka yi mana ƙarshe na ƙwarai. Mara lafiyar mu, Allah, ka ba su lafiya. Wayanda a cikin wata lalura, Allah, ka ɗauke musu lalurar. Samari waɗanda ba su da sana'a, Allah, ka ba su sana'a. Ka ba su sana'a, su yi aure, su haifi ‘ya'ya waɗanda Annabi zai alfahari da su. Masu matan kuma, Allah, ka ba su abin ɗaukar lalurar matansu cikin sauƙi. Ya Allah, zawarawa waɗanda ba su da miji, Allah, ka ba su miji na gari. Ya Allah, ka ba mu hankuri cikin rayuwarmu ta aure. Ya Allah, ka ba mu haƙuri cikin rayuwarmu ta aure. Ya Allah, ka lulluɓe mu da arzikinka da rahamarka da baiwarka da yaddarka, kamar yadda kake zubowa da ruwa a lokacin malka, kuma kamar yadda kake zubowa da teku, ya Allah. Rabbana ati ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.